To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman a nan ɗakin watsa shirye-shirye na BBC da ke nan tsakiyar London, kuma muna tare da ku ne kai tsaye a shafinmu na Facebook, a dandalin nan na Facebook Live, inda kuma a yau muna tare da wani babban bako, Alhaji Abdullahi Muktar Muhammad, wanda shine shugaban hukumar alhazai ta Najeriya ta ƙasa baki ɗaya. Malam Abdullahi, barka da warhaka.
Jama'a masu sauraron mu da kuma kallon mu, assalamu alaikum.
To kamar yadda muka yi muku alkawari tun farko a wannan hirar, kuna da dama ku aiko da sakonninku ko kuma tambayoyi game da aikin haji a Najeriya, musamman kasancewar aski ya fara zuwa gaban goshi, kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba, wato daga cikin watan Satumba zuwa watan Oktoba ne wato ayyukan hajjin bana za su kankama gadan-gadan. Kai ne shugaban hukumar alhazan Najeriya, kamar ina aka kwana game da wato tsare-tsare na aikin haji a bana?
To, bismillah rahman rahim. Farko ina matuƙar farin ciki da samun daman amfani da wannan fili domin yin bayani da kuma tattauna da masu sauraron wannan gidan rediyo mai albarka. Dangane da shirye-shiryen aikin haji, zan iya cewa an yi nisa ƙwarai da gaske. An yi taro na tsakanin ƙasa da ƙasa tsakanin wakilan gwamnatin Najeriya da kuma na gwamnatin Saudi Arabia, wanda aka yi shi a ranar 5 ga watan 1 na wannan shekara ɗin. Daga ɓangaren Najeriya, wanda ta jagoranci tawagar Najeriya ita ce ministan kula da harkokin ƙasashen waje, da ni da kuma abokin aikina wanda yake kula da harkokin jiragen sama NCAA, da shauran mukarraban gwamnati da jakadu na Najeriya da ke Riyadh da kuma wanda yake Jidda. Su kuma daga ɓangaren Saudiya akwai ministan su mai kula da harkokin aikin haji. Wannan taro shine yake shimfida ɗanban abin da zai wakana aikin haji. Wannan taro an baiwa Najeriya adadin alhazai 95,000 da ake sa ran za su yi aikin hajin bana, wanda ita kuma Najeriya ta kasa su kamar haka: 20,000 za su tafi ga kamfanoni masu zaman kansu wanda hukumar alhazai ke bawa takardar izinin gudanar da aiki.
Wato wanda da ake cewa international ko?
Wanda ake cewa international. Sannan 75,000 su kuma za su tafi ta hannun hukumomin alhazai na jihohi. A cikin wannan taro da aka yi akwai muhimman abubuwa da aka tattauna wanda suke ba da kaman alƙibla ga inda aikin hajjin zai dosa. Domin a taro ne wanda su gwamnatocin hukumar wakilan gwamnatin Saudiya sukan yi waiwaye su faɗi abubuwan da suke gani Najeriya ta yi daidai ko ta yi ba daidai ba. Mu ba kuma mukan faɗi abubuwan da muke ganin cewa watakila muna buƙatar gwamnatin Saudiya ta gyara ko kuma hukumomin da suke ƙarƙashin su su gyara. A ciki abin da su suka yi mana tsokaci a kai muhimmi, baicin yabo da godiya da yadda aka samu nasarori a aikin hajji daga ɓangaren Najeriya, shine maganar ilmantarwa. Sun ja hankalinmu akan buƙatar mu inganta sha'anin ilmantarwa, yadda dukkan alhajin da zai je ya san abin da ya kai shi, kuma ya san dokoki, baicin sanin shi kansa ibadan.
Wato ana neman a kaucewa kamar mutane waɗanda watakila suna da ɗan duhun kai, sun je wurin sai su ruɗe haka, a ta samun mutane sun ɓace da sauransu.
Da gaske. Sannan abu na biyu shine sun sanar da mu wasu sababbin tsare-tsare da ita gwamnatin Saudiya ta fito da shi domin ƙara inganta aikin hajjin. Kaɗan daga cikinsu akwai sabon hanyar wato sufuri tsakanin lokacin zaman aikin hajji na mashair, tsakanin Makka, Muna, Muna zuwa Arafa, Arafa zuwa Muzdalifa, Muzdalifa zuwa wurin jifa na Jamra, daga wurin jifa kuma zuwa ainihin Masjidil Haram. Yanzu gwamnatin Saudiya ta fito da wani sabon tsari na sababbin motoci irin na zamani waɗanda suke da.
Me zan ce masa da Hausa, kamar coach wato suke.
Wato manyan motoci ne da na alfarma haka, ba kamar a ce tsofaffi irin na da da ake amfani da su ba.
irin na da da
Wato tsari ne da ko wani alhaji ko a wace ƙasa Najeriya na ciki irin shi za a yi amfani da shi.
Kwarai da gaske.
To amma da yake kun yi tattaunawa da hukumomi na Saudiya ɗin nan, yaya batun wato muharrami ɗin nan da sauransu na batun, saboda an ɗan samu tsaiko 'yan shekaru akan batun mace ta tafi da muharraminta ko ba a.
Shi dokan muharrami yana nan, kuma yanzu jihohi da hukumomin da ke kula da aikin hajji ko kamfanoni duk kowa ya san menene gwamnatin Saudiya take buƙata. Kuma kaga a shekarun nan na baya, alhamdulillah, ba a samu wannan matsala ba. Ko shekarar da aka samu wancan matsala, ba wai domin an yi wani abu ne da da ba shi ake yi ba. To sai dai idan Allah ya so ya jarrabi kowane ɓangare da wani abu, to babu makawa sai wannan abin ya faru. Mu koma kan wancan maganan sufuri din. To wannan sabon tsarin sufuri da aka fito da shi abu ne wanda yake zai inganta, zai sauƙaƙa ma alhazai zirga-zirgansu a wannan lokacin. Kuma kamar yadda na faɗa, motocin sababbi ne irin na zamani na alfarma wanda yake alhaji zai ji zai ibada cikin hankalinsa kwance. Amma an ba da dama idan ƙasa na so ta bi, in kuma ƙasa ba ta so, to za ta fita cikin tsarin da ake ce ma wato tsarin turadudiya. Tsarin turadudiya wani hanya ne da aka keɓe ma wasu ƙasashe zaɓaɓɓi wanda yake kawai su ne da alhazansu za su bi wannan. Shi yasa a shekarun da alhamdulillah za ka ga cewa Najeriya tun da muka shiga wannan tsari na turadudiya, daga lokacin da aka ce alhaji ya shiga moto daga garin Makka zuwa Mina, za ka ga minti 15, minti 20 ya kai shi. A maimakon shekarun baya da shiga motan a yi ta kokuwa, sannan a yi awowi kafin a kai Mina. Daga Mina zuwa Arafa sai ka ga minti 15, minti 10 ya kai alhaji, maimakon shekarun baya da za a yi awowi mutum ya tagayyara, wasu suna kan mota, wasu suna takawa a kafa. Amma yanzu alhamdulillah wannan tsari na turadudiya, duk wanda ya haƙuri ya jira, to motar za ta je ta dawo ta kwashe shi. Kaga an daina samun haɗari, an daina samun rasuwa, an daina samun jin rauni. Alhazai sun wahalar su ya ragu, su ma ma'aikata wahalar su ta ragu. So Najeriya mun yadda za mu bi wannan tsari na wannan sabon hanya da motoci suka kawo. Sannan wani abu kuma har wa yau sabo da ita gwamnatin Saudiya ta fito da shi domin kiyaye lafiyan alhaji shine wato abin da ake amfani da shi na tantin zaman alhazai a Muna da Arafa. Yanzu maimakon kyallen da ake amfani da shi wanda wuta na iya kama shi, yanzu sun fito da wani sabon abin da za a yi tantin da shi wanda wuta bai cinsa. To wannan shi ma wani abu ne da aka fito da shi domin kiyaye lafiyan alhaji.
To shugaban hukumar alhazan Najeriya, dubban mutane a nan shafinmu na Facebook suna ta aiko da saƙonni da tambayoyi da dama, amma musamman wato tambayar da ta fi yawa a kai musamman akwai Salisu Yahaya Umar, akwai Dauda Umar, akwai Yusuf Dandume da sauransu, duka suna maganar kuɗin aikin hajji ne na bana, kamar nawa aka yanke?
Kuɗin aikin hajji na bana ba a kai ga yanke shi ba domin akwai abubuwan da har yanzu ana ƙoƙarin tantancewa. Babban muhimmi a cikinsu shine darajar dala da za a amfani da shi. Idan ka lura, alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙasa da dukkan shauran shugabanni ana ta ƙoƙari, darajar dala tana ƙara faɗuwa ƙasa, naira na ƙara hawa. To a matsayin an cimma fahimta akan kan darajar dala nawa ne za a bayar domin alhaji ya canji da shi, wanda ko da dalar ya hau ko ya fi haka, ba za a dawo a ce alhaji ya kawo ƙarin kuɗi ba. So wannan ɗaya daga cikin ɓangare kenan. Sannan ɓangare na biyu shine a yanzu muna tattaunawa da kamfanonin da aka tantance wanda ake sa ran su ne za su shiga cikin harkan jigilan alhazai ɗin domin a yi yarjejeniya da su akan kuɗi. Idan aka yi, sannan za mu kai ma ainihin Shugaban ƙasa rahoto, shi kuma shugaban ƙasa ya amince, sannan Allah ya so ya yarda a sanar da al'umma. Amma a ciki akwai wani abu wanda yake sabo wanda a shekarun baya ba haka muke yin su ba.
To.
A yanzu a Najeriya ba za a sanar da kuɗin aikin hajji na bai ɗaya ba.
Wato
Yanzu za a sanar da kuɗin aikin hajji ne daidai kowace jiha irin abin da za ta yi ma Alhaji, saboda darajar gidaje yanzu ba ɗaya ba ne ba. Da mukan ce a garin Makka misali, wanda yake jihohi ke kamawa, mu ce dukkan kowane Alhaji a garin Makka zai biya riyal 4,000. Tun ana riyal 500 aka dawo 700 aka dawo 1,200 har aka kawo lokacin da aka yi rushe-rushen gidaje a garin Makka, kuɗin gidaje ya ƙaru har aka sanya shi akan misali riyal 4,000. To amma sai muka lura akwai waɗanda suke amfani da wannan alƙalaman da muke amfani da shi, maimakon su ba Alhaji gidan da yake darajar da yake daidai da
Wato idan kun yanke kuɗi na gida, to su kuma kamfanoni waɗanda za su samo gidajen sai su samo gidajen da watakila darajarsu
ƙasa bai kai wannan na riyal 4,000 ɗin ba. To don haka a bana sai muka ce to babu maganan sanya farashi a garin Makka, amma kowace gida za a karɓe shi akan darajar kuɗinsa da kusancinsa da harami da kuma irin abubuwan da gidan yake tattare da shi. So wannan zai sanya kuɗaɗen aikin hajji ya bambanta daga jiha zuwa jiha. Amma a Madina da yake hidima ce ta gwamnatin tarayya, kuma unguwar da duka alhazai za su zauna kusan unguwa ɗaya ne wanda ake ce ma alhamdulillahi Markaziya, shine unguwa mafi ƙololuwan daraja a cikin garin Madina, domin unguwar ne.
Wato an samu sauyi kenan daga shekarun da zaka ji alhazai na Najeriya na kokawa akan cewar an kai su nesa da harami sai sun sha wahala wurin zuwa wurin ibada.
Ai yanzu alhajin Najeriya a Madina ina tabbatar maka da zai iya gasa da alhajin ko ina a duniya. Kuma ba na jin ma akwai alhajin da yake daga wata ƙasa a duniya da yake zaune a gidajen da suka fi na alhajin Najeriya daraja a cikin garin Madina. Domin gidajenmu da ke garin Madina za ka ga gidaje ne masu darajan mataki tauraro na uku ko tauraro na huɗu a darajar ma misali tsari na hotel-hotel da ake da shi.
Haka.
Kuma a ƙwaryan cikin Markaziya, ƙwaryan cikin Markaziya shine inda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Wato dai a taƙaice gidajen dai ba irin na baya ba ne waɗanda Alhaji zai sha wahala.
Ko kusa, ai ba za ma ka kwatanta Ko kusa, domin kaga a baya ai suna nesa.
To, eh, eh.
Kuma Alhaji in zai zo sai ya sha wuya garin tsallake titi, wani mota ta buge, wani ya rasu, wani ya karye, wani ya ji rauni.
To, batun masauki ɗin nan da kake yi, kamar na ji ana maganar cewar kamar akwai wani tsari yanzu da kamar kun cire kamfanoni masu shiga tsakani kun samu masu gidajen nan kai tsaye.
Yanzu ko duk an wuce wannan.
Shin kamar wani ƙarin bayani za ka yi akan wannan?
Wato gaskiya ne, zan akwai abubuwa da yawa da suka faffaru kuma suka sa muka ɗauki waɗannan matakai. Ɗaya daga cikinsu shine abin da na faɗa a baya na cewa mun fahimci akwai wasu kamfanonin da ba sa ba da gidan da ya kai darajar kuɗin da muka bayar. Mutum ne an ba shi riyal 4,000, ya je ya karɓi gida na ƙasa da haka, misali riyal 2,500 ko riyal 1,800. Sannan an biya shi riyal 4,000. Kaga akwai nau'i na ha'inci a ciki.
Ha'inci.
Wannan yasa aka rushe maganan sanya kuɗi na bai ɗaya. Sannan sai muka fahimci wasu daga cikinsu 'yan na kama ne. Me na kama? Su ba su da hannun jari a kamfanin da ke hidiman gidajen.
Wato irin wane ya ji ga wane ɗin nan.
Eh, to karatun hadisin ba ma guje ba. Yauwa, so su ba su da gidajen, ba su da hannun jari a cikin kamfanin, sannan ko flot ba su da shi. So don haka za ka samu cewa su ne ke zuwa wannan ya aje wurin babba, aje wurin wancan basarake, aje wurin wannan malami, aje wurin wannan ɗan siyasa, su nuna tamkar kamar misali garin Makka ko garin Madina ma nasu ne. To alhamdulillahi, tsarin da aka fito yanzu da shi na cewa a Madina Mu kau da duk wani wanda yake bai da gida nashi na kanshi a markaziya. Ba mun ce wai kana da kamfani ba, a kai kake da gidajen. Kuma da muka tafi akan wannan tsari, misali mun je wajen Malam Aliyu Tanko. Malam Aliyu Tanko, in gidaje biyu kawai kake da shi, gidaje biyu za ka bamu, shikenan ka bamu, alhamdulillah ya ishe mu. So wannan sai ya haifar mana da wani kamar wani buɗe ido. A gidajen da muka karɓa a bara a kan riyal 5,300, sai ga su yanzu da yake an tafi kai tsaye ne ga masu gidajen, an same su a kan wasu za ga riyal 4,000, wasu riyal 4,200, wasu riyal 4,300, wasu riyal 4,500.
Wato an samu sauƙi.
An samu sauƙi. So da muka tara jimilla, aka narkar da gidajen, aka buga da adadin alhazan Najeriya, sai gashi yanzu a Madina kowane alhaji kuɗin shi zai ragu da riyal 614, kwatankwacin dala 100 da wajen misali 43. In kuma ka buga wannan kuɗin da adadin alhazan Najeriya, sauƙin ma da gwamnati za ta samu sauƙi na neman kuɗin ƙasan waje da za ta yi canji, tunda shi alhaji zai biya a naira ne, ita gwamnati za ta canza shi zuwa dala, dala nan aika da shi zuwa Saudi Arabia domin a biya kuɗin gidajen nan. Sai gashi an samu rara na dala miliyan 12,300.
To da yake ka faɗi wannan rara da sauransu, kuma lokaci yana ta ɗan tafiya. Akwai abubuwa biyu ko uku da suke cima alhazan Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman batun yadda ake jigilarsu daga Najeriya zuwa Saudiya. Za ka ga wani alhaji ya yi ƙorafi cewar ya daɗe ba a ɗauke shi ba, an gayyace shi yana filin sansanin alhazai ko kuma an kai shi airport ya shafe kwanaki kafin a ɗauke shi. Kamar me sauyi a nan?
Sauyi da aka samu muhimmi shine a bara ƙididdiga ya nuna cewa jiragen da suka tashi daga Najeriya ko suka taho daga Saudiya suka dawo da alhaji, an samu biyayya a kan lokaci, wato tsayawa a kan lokacin da aka sa na tashi.
Wato jadawalin da
aka tsara, an samu bin wannan jadawalin da kashi 95. Kashi 95. To kowace irin jarabawa ce ko ka samu kashi 95 a cikin wannan jarabawan, ai ya cancanci a kalli mutum. So abin da ke ƙoƙari in ce shine zamanin da za a ce an kai alhaji ya kwana ya yi ni a filin jirgin sama, ko jirgi bai zo ba, ko ya wahala saboda matsalan jirgi, alhamdulillah ya kau, saboda yawancin kamfanonin jiragen da aka yi amfani da su dukkansu suna da jiragen su na kansu, waɗanda ma suka yi haya kuma haya ba irin rubabban haya ne ko kuma bara gurbin haya da za a zo ana cikin aiki a ce an samu matsala ba. Kuma alhamdulillah Allah ya azarta Najeriya da 'yan kasuwan da su kansu sun mallaki jiragen da ko su kaɗai suna iya jigilan alhazan Najeriya.
To ya batun dawowa daga Saudiya zuwa Najeriya, wanda shi ma hakan akan samu matsala ta yadda alhazai zaka ji suna kuka. Nan akwai Abdallah Katagun, akwai Abubakar Sani Dan Marai da sauransu da suke magana akan cewar alhaji wajen ɗauko shi sai ka ga an ja lokaci ta yadda duk guzurin sama ya ƙare.
Wannan shi ma duk abu ne wanda ya zama tarihi, domin a bara da bara wancan da shekaru kusan 6 da suka wuce, duk abubuwa ne da an riga an inganta su. Na farko ma dai ba za a ce alhaji ya fito ba sai an riga an shirya tafiyarsa. In ya fito filin jirgin sama, 'yan awowi zai yi wanda yake doka ya buƙaci ya zauna, sannan ya hau jirgi ya tafi. In kuma ya zo filin jirgin sama za a masa maraba da abinci misali kafin ya hau jirgin. In kuma har akwai dalilin da ya sa watakila ba zai tafi ba, ko jirgi ya lalace, ko kuma yanayi na hazo, ko kuma wani dalili na za a yi wani abu da sai ya kai fiye da awa 24 ko awa 12 a filin jirgin sama, kamfanin jirgin nan za su kwashi wannan alhazan kacokam ɗinsu su kai su hotel, masauki a cikin garin Jidda, su ajiye su sai an tabbatar da an shirya sannan a dawo da su. So lokaci da za a ce alhaji ya zo ya irin wannan tagayyaran, alhamdulillahi za mu ce ya wuce, kuma muna fatan ya zama ne ya wuce ɗin na har abada.
To kamar wannan sauyi da kake magana an samu, kamar sauyi ne saboda sauyin gwamnati a Najeriya ko yaya abin yake?
Sauyi ne da aka samu wanda yake saboda na farko dai an kafa ita hukumar alhazai mai cin gashin kanta.
So kaga da shekarun baya, yau hukumar tana ƙarƙashin kwamiti ne na kula da aikin haji, ko a ce kwamitin shugaban ƙasa mai kula da aikin haji, ko a ce yau tana ƙarƙashin ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje, gobe tana kwamitin gaggawa. So duk waɗannan rashin tabbas da da aikin haji yake da shi yanzu ya kau. So akwai hukuma da ma'aikata wanda yake hidimansu kenan su tabbatar da cewa aikin hajin ya inganta. Wannan ɓangare kenan. Sannan ɓangaren tambayar ka na biyu, na misali a ce ko me aka samu saboda sauyin gwamnati, akwai su da daman gaske. Misali, tun daga lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo kan mulki, akwai muhimman sauye-sauye da aka samu aikin haji. Na farko shine rufe ofishinmu na filin na Jidda, ofishin kula da aikin haji da ke Jidda, aka tashi kacokan aka koma garin Makka, domin shi aikin haji ba wani rukuni da ake yi ko wani ɓangarensa da ake a Jidda in banda shiga jirgin sama. Kuma muna da ofishi a filin kula da harkokin jiragen sama na Sarki Abdulaziz. Na biyu shine rushe tsarin manyan ma'aikata ko kuma ma'aikatan hukumar alhazai ta ƙasa su zauna a unguwan 'yan alfarma da ake ce ma Tent A a lokacin zaman Mina ko Arafa. Da zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wannan tsari ya kau. Shi ka je ma Alhaji hidima ne, to dole ka je ka zauna inda Alhaji yake
Wato ba kamar da ba, mutane su zo suna neman jami'an ma da za su
Yanzu jami'i yana zaune inda Alhaji yake. Kuma shi sa wannan tsarin ya sanya kaga aka samu inganci wurin mazaunin Alhaji Amina da tsaftarsa da irin abincin da ake bashi. Sannan wani abu na uku wanda yake muhimmi shine da hawan shugaba Muhammadu Buhari a haji ta 2015, dukkan wani wanda ya ma Najeriya hidima kuma bai yi hidiman nan yadda kwangilan da aka sa hannu da shi ya buƙata ba, to maganan wai a biya sa kuɗi kawai ko kuma ya zo ya ɗebi kuɗi ya ga galala ta faɗi ya kau. Domin a wannan shekarar sai da aka tattara kuɗi waɗanda yake na ayyukan da ba a yi ma alhazan Najeriya ba, kusan naira biliyan 1.200, kuma aka dawo aka maida ma kowane Alhaji da ya aikin hajji a Najeriya.
Wato da kamar ana dan wasoso ne da kuɗaɗen koko yaya?
Ba zan ce wasoso ba, domin ba ma'aikata ke wasoson ba, illa banda ba a tsaurara wajen bibiyan abin da ake ma Alhaji ba kamar yadda aka tsaurara.
Wato abu diddigi a ga inda kuɗaɗe suke kuma a yi wa kowa adalci.
Menene muka biya, menene aka yi, me ba a yi ba. To wannan gagarumin sauyi da aka samu ya shafi aikin hajjin na 2016, domin aikin hajji na 2016 sai ya zama na cewa duk waɗanda ke harkan hidiman abinci, ke harkan gidaje, kowa ya tsorata da abin da ya faru a 2015. Sai magana abinci ya inganta, magana masauki ya inganta. Kuma wani muhimmin sauyi shine komawa unguwar Markaziya ɗin nan da aka yi a garin Wanda yake gaba ɗaya alhazan Najeriya sun koma nan.
A Madina.
Ya gwada ma alhazan Najeriya lallai sauyin da suka buƙata a game da ainihin ko kuma suke sare daga gwamnatin Muhammadu Buhari an same shi, alhamdulillah, a wannan. Kuma banda wannan, babu lokacin da aka samu kyakkyawan mu'amala tsakanin mu da hukumomi na Saudiya kamar wannan lokacin. Harkan kiwon lafiya ya inganta, harkan abinci ya inganta, harkan sufulin jiragen sama ya inganta.
To akwai wani batu na batun wato tsari na tsaro. Akwai batun wannan agogo da ake maganar za a samu alhazai domin tabbatar da cewar kowa an san inda yake, ina ya nufa da sauransu, saboda idan akwai wata matsala a iya magance ta da wuri. Yaya wannan abu yake?
Bara mun yi gwajin wannan, kuma alhamdulillahi ba za mu ce mun ci nasara 100% ba, tunda abu ne na farko. Daidai gwargwado abin da muka gwada mun ga alaman cewa zai iya yin aiki. Babban matsalar da muka samu abu biyu. Farko, wata jiha da aka samu suka bi kin umarnin da aka bayar na cewa kowane Alhaji a ɗora masa abinsa a hannu, suka ɗebi abin saboda suna sauri suka zuba a cikin Cikin katan na kwali suka tafi da shi, abin da kuma hukumomin Saudiya ba su ji daɗi ba suka kama wanda ma suka zo daga baya aka anshe.
Jaka wataƙila.
Na biyu shine matsalar da aka samu na wasu alhazan da suka tafi da ƙwaya ko abin da ake zargin ƙwaya ne. Kuma ɗaya daga cikinsu ya bayanin cewa wasu ma da suke tafe da suke za su taho da ƙwayoyin, A cikin 'yan ƙwayan da aka kama kenan ya yi bayanin cewa akwai wasu waɗanda suke tafe, kuma abubuwan da suke ɗauke da shi ko kuma inda za a su ɓoye waɗannan ƙwayoyin, sai ya faɗi abubuwan da akwai, kamar misali waya hannu, akwai kyamara ta ɗaukan hoto. To wannan sai ya sanya duk wani abu ma gaba ɗaya jami'an tsaro sai suka zama suna shakkunsa. So wannan ya shafi raba wannan abin hannun da aka yi amfani da shi. Amma daidai gwargwado waɗanda suka tafi da nasu, mu akwai ɗakin da aka sanya da ake kamar control room, ɗakin
da ake sa ido, ake bibiyar abubuwa.
Ake bibiyan abubuwa. Mun ga cewa abu ne da yake da mahimmanci, zai yi aiki, kuma idan tsarin ya ɗore nan gaba, to in Allah ya so ya yarda, a ce Alhaji ya shiga wani yanayi da babu wanda zai san me yake ciki ko kuma babu hanyar da zai iya sanar da hukuma lalurar da yake ciki zai kau. Kuma ita kanta hukumar Saudiya ta yarda da cewa sha'anin aikin hajji yana buƙatan irin wannan, domin a tattauna mu da ministan aikin hajji ya ce su ma suna nazarin wannan tsari su ga yadda zai iya zama tsari na duniya baki
ɗaya. To kamar a wancan akwai shekarar da aka samu matsala kuma lalura ta faru aka rasa mahajjata da sauransu, kamar daga ɓangaren Najeriya waɗanda wannan abu ya shafe su, batun diya ɗin nan da haƙƙoƙi, ina aka kwana?
Muna nan har yanzu ana bibiyan abin ta hanyar diplomasiya, domin ita gwamnatin Saudiya sun ce suna bin hanyoyi na shari'a wanda dokansu ya tanada domin su ga cewa sun cika wancan alkawari da aka yi. Wannan alkawari ya tsaya ne ga waɗanda haɗarin ƙugiya da ya karye a harami ya shafa. Su ne kawai waɗanda gwamnatin Saudiya ta ce za a biya diyya, amma wanda turmutsitsi na Muna ya shafe su babu wani alkawari na biyan diyya a kansu. Kuma wannan gwamnatin Najeriya tana nan tana bibiya, da zaran wannan alkawari ya tabbata ko ya shigo hannun gwamnati, mu kuma za mu bi hanyoyi na shari'a domin a tabbatar da cewa masu haƙƙi an ba su haƙƙinsu ko kuma magadansu an ba su haƙƙinsu.
To kamar a idan muka koma kan batun aikin kuɗin aikin hajji, ka yi maganar cewar ba za a samu kuɗi na bai ɗaya ba, jihohi su za su tsara. Kamar ku za ku tabbatar da cewar misali kun saka wani shinge akan cewar ba zai wuce kaza ba kuma mafi karanci haka da sauransu?
A ba jihohi ne za su tsara ba, mu ne za mu ba da umarni ko za mu amince da abin da jiha za ta sanar. Amma ba wai jiha ce kawai za ta yi gaban kanta ta ce ta sanar da kuɗin aikin hajji ba. Mu mun san nawa ne kuɗin masauki yake a Madina, mun san darajar kuɗin gidan da jiha ta kama a Makka, mun san abubuwan da jiha take buƙata wanda yake za su yi amfani da shi, kamar misali rigan Alhaji, jakan Alhaji, da kuma dukkan wani abu dai wanda yake jiha ita ne za ta yi amfani da shi. So za su ba mu a rubuce, mu kuma za mu zauna mu tantance, sannan mu ba da izinin cewa eh, mun yarda jiha kaza ga kuɗin aikin hajjinta.
Wato abin da hakan ke nufi shine misali jihar da ta samu masauki a wuri mai alfarma, wuri mai kyau, alhazanta za su biya kuɗi fiye da jihar da ta samu wuri a watakila unguwar da bata kai darajar ta jiha kaza ba.
E, hakan yana iya faruwa, amma kuma ba lallai ne ba. Misali kaga a wannan sabon tsarin da aka fito da shi yanzu a garin Makka, gidajen da da muke karɓa riyal 4,000, yanzu akwai jihohin da alhamdulillahi da mu da su an zauna an daddale an yi cinikin gidan nan akan riyal 3,500. Kaga sun samu ragowar riyal 500. To da haka ba yadda za a yi mu bari a sanar da cewa kuɗin gidan nan 4,000 ne, domin mun san an samu raguwa a wannan jiha. Akwai jihohin da da sai gwamnatocin jihohinsu sun cika kuɗi da sunan cewa kuɗin masauki. Yanzu ko wannan maganan gwamna ya cika kuɗin masauki a garin Makka, ina ganin in Allah so ya yarda ya kau, domin babu wata jiha da kuɗin gidansu ya wuce misali riyal 4,000 banda jiha ɗaya ta ita ce jihar Bauchi. Amma duk shauran jihohin za ka samu ƙasa da riyal 4,000 aka samu nan gidajen. So wannan sabon tsarin da aka fito da shi ya aiki, don haka shi sa zai wuya a ce an fito da kuɗi falle ɗaya ma duka Najeriya ɗin. Kuma banda wannan akwai la'akari da muka yi da shi da misali alhazan da suke tashi daga shiyan Maiduguri da shiyan Yola. Duka duka awan da suke yi zuwa Jidda bai kai awa 4 da rabi ba. Wasu za ka ga awa 3 ne da 'yan mintoci.
Wato kuɗin jirgin su
Kuɗin jirgin su ya kamata ya sha bamban da alhajin da yake tashi daga Kano zuwa Jidda ko zuwa Madina. So shi ma wannan yana cikin abubuwan yanzu da muke la'akari da shi, shi sa kuɗin aikin hajjin zai wuya a ce an ci gaba da sanar da kuɗin aikin hajji na falle ɗaya ma ƙasa baki ɗaya. Amma da zarar an gama tantance wannan lissafi, kowace jiha za a zauna da ita a yi ƙidin-ƙidin
domin. To kamar masu adashin gata haka, dan akwai waɗanda nan suka aiko da saƙonni a Facebook ɗin namu suke cewar sun ba da kuɗaɗen aikin hajji a bana misali, ko sun yi ta ijiya, to kuma lokaci ya yi in shekara ta zagayo sai a ce musu kamar sai sun ƙara kuɗi haka da sauransu. Kamar me ke jawo irin wannan?
To ya danganci abin da mutum ya ajiye. Idan abin da ya ajiye bai kai ba, dama za a gaya masa cewa ga abin da zai ƙaro. Amma domin gudun irin wannan cece kuce ɗin, in Allah ya soya da kowace jiha za mu tallata abin da alhajin jihan zai biya ta hanyoyin kafafen yada labaru, ta hanyoyin zamani da ake da shi, ta jaridu da shauransu, domin kowane Alhaji ya san cewa to in bayan na ba da kuɗin ajiya na kaza, to yanzu ga abin da zan ciko, wanda yake wani ba zai masa misali kwange ko kuma a sashi ya cika abin da yake ba haka ba.
To kamar kun tsara yawan kwanakin da kuke sa ran alhazai daga Najeriya za su dinga yi kenan a Saudiya? Misali a ce ba a son Alhaji ya wuce kwanaki kaza saboda gujewa waccan matsala ta kafewa ko kuma raguwa daga abin da mutum guzurin da yake da shi?
To daidai gwargwado muna ƙoƙarin mu ga cewa daga tafiya farkon tafiyanmu zuwa dawowanmu, har da mu ma'aikata ɗin, kowanne mu babu wanda ya wuce sama da kwana 45. So kaga idan mu ma'aikata ma kenan, shi Alhaji muna sa ran cewa in ya daɗe ya wuce kwana 30, kwana 32. Amma burinmu shine ƙasa da haka. Me yasa ma shi har za a yi maganan kwana 30? Domin tsari na gwamnatin Saudiya, saboda cunkoso da yawan mutane da suke tahowa daga ƙasashe daban-daban na duniya, shi sa suke cewa dukkan ƙasan da take da Alhaji sama da 50,000, to dole su ware ko kuma su shirya jadawalin shigan alhazansu ƙasan ya kai misali kwana 30. So idan Najeriya misali, dole jadawalin
yawa,
so dole jadawalinmu mu rarraba shi zuwa wannan lokacin. Kuma wannan sun yi hikima ne saboda in an ce kowa zai shigo a lokaci ɗaya, kaga za a samu cunkoso a filin jirgin sama, kuma a rasa ma yadda za a yi da mutane.
Su jami'an immigration wajen tantance mutane
a samu cunkoso, a samu matsala. Shi sa duk ƙasashen duniya ake yin haka. In kuma ka duba, akwai ƙasashen da ma za ka ga samu daga farkon watan Zulhaj, daga 1 ga wata, su sun ma riga sun shiga ƙasar Saudiya. Akwai wanda yake ma kafin 1 ga watan su sun riga sun yi haraman tafiya. So kuma ba za su fita ba har sai 15 ga watan ainihin Muharram. So in ka duba za ka samu cewa akwai wanda suke yin da dama, akwai wanda kusan ma kusan suka yi kusan watanni kusan 2. Amma Najeriya mu kam ba ma fatan mu yi wannan, muna fatan kwanakin da ake ya ƙara saboda ma'aikata.
misali da yake Kun yi tsare-tsare haka kuma kuna fatan waɗannan tsare-tsaren su yi aiki, kamar kamfanoni da suka gaza wajen aiwatar da ayyukan da aka ba su, amanar da aka ba su ta ɗaukan alhazai, misali kamfanin jirgin sama koko kamfanin da ke samar da abinci a Mina da sauransu, akwai tanadi da kuka yi na hukunta su?
Akwai, domin ai kwangila ne ake sa hannu. Ita kwangila kuma akwai abin da ya yadda ka yi da abin da ya yadda bai yadda ka yi ba. Wato kowane ɓangare yana da haƙƙi. Daga inda ɓangare ɗaya ya karya haƙƙinsa, to ɗaya ɓangare yana da daman ya yi amfani da tattalin da aka yi a cikin wannan kwangilan domin ya nemi haƙƙinsa. Kuma daidai gwargwado mukan yi ƙoƙarin yin haka. Misali in ta ɓangaren jirgin sama ne, in an ajiye Alhaji ya kai awa 6, a ce a bashi ɗan wani abu da zai ci kamar ɗan taɓa kalashi. In har zai awa 12, dole a bashi abinci. In har zai wuce haka, dole a bashi masauki. Idan kuma har kamfanin gaba ɗaya ya gaza, to kaga za mu nemi wani kamfanin da yake da ƙarfi cikin kamfanonin da aka amince da shi domin ya ci gaba da jigilan. Idan kuma a harkar masauki ne aka canza gida da ba gidan da shi ne muka yarda da shi ba, shi ma akwai tanadin da yarjejeniyan ya tanada kuma ana amfani da shi. Haka abinci, idan abinci ne aka ce ga irin abincin da za a yi ma Alhaji, sai aka yi mishi wani abu daban, shi ma akwai kuɗi da aka ce a iya cirewa domin a baiwa Alhaji haƙƙinsa. Kuma irin wannan kuɗin shine na ba da misali a shekara ta 2015 wanda aka mayar. Yanzu na shekara 2016 shi man Allah ya so ya yarda ana nan nan da ba da daɗewa ba za a waɗanda yake misali ba su samu wani abu na haƙƙinsu ba aikin hajjin, za a maida musu. Misali zan baka da jihar misali Nasarawa da jihar Osun da jihar Yobe misali. A lokacin zaman Arafa, na'urar da ke ba da sanyi, desert coolers da aka yi amfani da su, na'urar da ke ba wannan na'urar wuta sai ta lalace.
To ya zamto alhazai sun shiga cikin damuwa saboda zafi da sauransu.
Saboda zafi. So kaga wanda muka ce haƙƙinsu ne su sanya wannan abin, sun sa. Amma kuma duk da sun sa, tun da bai aiki ba, mu kuma muna ganin cewa bai dace ba a ce an caji Alhaji abin da bai amfani da shi ba. Don haka za a maida ma alhazan waɗannan jihohi kuɗin wannan na'ura ta sanyaya wuri da ba su samu ba. Misali ne na baka. So akwai ire-iren waɗannan tanade-tanaden a cikin yarjejeniya da ake da shi tsakanin hukumar da kowane mai aiki.
Daga ƙarshe, kamar wani sauyi za su ma'aikata ko kuma mahajjata daga Najeriya za su gani da zarar an soma jigilar aikin hajjin bana da ya sha bamban da abubuwan da watakila da suke gani, musamman waɗanda watakila ba su gamsu da su ba?
To shi sha'anin aikin haji, kamar yadda shugabanninmu da iyayenmu suke gaya mana, daji ne baka masa ƙyaure. Baka iya sha masa alwashi ka ce 100% duk abin da ka shirya zai tafi daidai. Sai dai ka haɗa da addu'a, ka kuma nemi goyon bayan al'umma domin abin a samu nasararsa. Amma muhimmi daga ciki shine in Allah ya so da muna sa ran alhazai za su samu rangwame a wasu ɓangarori na abin da suke biya. Misali, a kuɗin da suke biya a Madina zai ragu, a kuɗin da suke biya a garin Makka zai ragu. Amma akwai wasu ɓangarorin da shi kuma kuɗin zai ƙaru, kamar misali kuɗin mota da na faɗa na zirga-zirga Muna da Arafa. Sannan alhazan wasu ɓangaren su kuma za su samu ragowa a maganan kuɗin jirgin saman su. Sannan kamfanonin da za su yi, matuƙar mun gama tantancewa mun tura ma shugaban ƙasa ya amince, muna sa rai in Allah ya so ya yarda za su yi rawan gaban hantsi kamar yadda suka yi bara, yadda ba su ba alhazan Najeriya kunya ba, su ba gwamnatin Najeriya kunya ba. Sannan gidajenmu na Madina har wa yau suna nan, sai ma abin da ya inganta akan abin da yake kan bara. Sannan tsarin zamanmu a cikin garin Makka, in Allah ya so da shi ma zai inganta fiye da na bara, domin yawanci jihohi alhamdulillahi sun bi shawara, sun bi umarni, sun bi sabon tsarin da hukumar alhazai ta ƙasa ta fito da shi, sun baro gidaje na nesa da harami sun dawo unguwannin da suke kusa da harami, yadda Alhaji ba zai sha doguwar tafiya ba. Sannan wani abu wanda yake shi ma har wa yau sabo ne, muna sa rai da yardan Ubangiji motocin da za alhazan Najeriya za su shiga tun daga filin jirgin sama zuwa Madina ko zuwa garin Makka, in Allah ya so ya yadda muna sa rai ya zama motoci ne irin na alfarma da suke ganin alhazan wasu ƙasashe suna amfani da shi.
haka Wato da yake ka faɗi haka, lokacin da na je aikin haji, da yake daga nan London na je, wato na fahimci haka akan cewar mu motocin mu da muka hau a Saudiya da ake ɗaukan mu daga wuri zuwa wuri ba iri ɗaya ba ne da motocin da alhazan Najeriya ke hawa.
Eh, gaskiya ne, kuma muna sa ran Allah ya so ya yarda bana
za ku goga kafaɗa da manyan ƙasashe.
Da dukkan wani Alhaji da zai tafi ko daga nan London ko ma daga ina zai tafi a duniya, kamar yadda muka goga kafaɗa da su a garin Madina. Sannan wani abu muhimmi har wa yau shine wancan sabon tsari na Zirga-zirga a cikin lokacin zaman mu na wanda gwamnatin Saudiya ta fito da shi. Sannan za mu yi ƙoƙari mu ƙara inganta maganan abinci da maganan kiwon lafiya, yadda jami'an da za su yi aikin kiwon lafiya, in Allah ya so yadda, za su ba wa maraɗa kunya kamar yadda suka bayar a shekarun baya. Sannan tsarin da muka fito da shi a bara na kawo Zamzam kafin aikin haji, yadda Alhaji yana can, shi Zamzam ɗinsa yana Najeriya yana jiransa, in zai dawo kawai zai dawo ne hannu rabbana, ya zo gida ya ɗauki jakarsa ya ɗauki Zamzam. Shi ma wannan tsari za mu ci gaba da shi, amma muna son a kan ƙari akan wannan tsarin shine mu na ƙur'anai, saboda muna tattauna da hukumomin Saudiya. Idan ka lura, idan Alhaji ya zo fitowa, rigi-rigi yana riƙe da kayan hannu, ana ba shi ƙur'ani. To abin da muke fata shine mu ɗauko ƙur'anan kamar yadda muke ɗauko Zamzam.
Wato su ba ku adadin
na Najeriya mu ajiye shi, yauwa, yadda in Alhaji ya sauka, zai sauka ya ɗauki jakarsa, ya ɗauki Zamzam ɗinsa, ya ɗauki a bashi ƙur'aninsa, maimakon a wancan tsohon
Saboda musamman na ƙur'anin nan, ka zo kana sauri za ka hau jirgi, an baka, wani lokaci ma ka rasa ina za ka ajiye saboda gudun kada ka ɗora
ga wani ma da ƙur'anin yake yin gammo, ya ɗora ƙur'anin a ƙasa ne, ya ɗauko jakarsa ya ɗora, sai an ce mishi, "Alhaji ko kuma hajiya, gyara, gyara, gyara," da sauransu. To gudun irin wannan, domin kuma daraja shi littafin Alƙur'ani, muna sa rai mu gwada wannan tsari ɗin. Sannan wani abu kuma, in Allah ya so da muke sa ran mu yi shine, ba duka ma'aikatan kula da aikin haji daga Najeriya ne za su yi aikin haji ba. Muna sa rai a bana da hukumar alhazai ta ƙasa da dukkan hukumomin alhazai na jihohi da dukkan kamfanonin da aka ba su izini su gudanar da aikin haji, dole ne su ware kashi mafi yawa na ma'aikatansu wanda yake su ba za su yi aikin haji ba.
Wato hidima za su yi wa mahajjata.
Za su je Arafa ne da kayansu na gida, za su je Mina ne da kayansu na gida, hidimansu kawai shine su kula da hidiman Alhaji.
To Alhaji Abdullahi Muktar Muhammad, mun gode, shugaban hukumar alhazai ta Najeriya. Masu sauraro da kuma kallon mu ta Facebook, ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za mu ƙara kawo muku wani shiri na musamman a dandalinmu na Facebook. Aliyu Abdullahi Tanko ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.